Yaranmu saboda future mu yayi kyau. Yana daga cikin falalar yinin Juma'a, idan mutum ya yi wanka, ya yi alwala, ya shafa turare, ya zo masallaci da wuri, in ya zo a sa'a ta farko, Juma'a tana da lokuta guda biyar. Idan ka zo a sa'a ta farko, to Allah zai baka lada kamar wanda ya yanka rakumi ya yi sadaka da naman rakumi. Idan ka zo a sa'a ta biyu, za a baka ladar kamar wadda ya yanka rago ya yi sadaka da naman ragon wa talakawa. Idan mutum ya zo a sa'a ta uku, za a ba shi lada kamar wadda ya yanka kaza ya yi sadaka da namar kazar a cikin al'umma. Idan mutum ya zo a sa'a ta huɗu, za a ba shi lada kamar wadda ya zo ya ba da sadakar kwai na kaza wa talakawa suka ci suka gode wa Allah. Idan mutum ya zo a sa'a ta biyar, ita ce sa'a da limami yake fitowa, yake tsayawa, yake yi wa al'umma huɗuba, a lokacin ba za ma a rubuta sunan shi daga waɗanda suka yi attending na juma'ar ranar ba. In sai an fara huɗuba, limami ya hau mimbari, za ka fito tukunna, to a wannan lokacin ba za ka samu sunarka ba daga sunayen waɗanda suka yi attending na juma'ar ranar. Don mala'iku za su naɗe a can ƙofar waje-waje, iri yadda kuke ga 'yan agaji suke yin aiki, irin aikin mala'iku suke yi. In ka zo za ka ga ɗan agaji ne mutumin farko da zai fara ganin ka, shine kuma zai fara searching ka zo da wani abun barna ko baka zo da abin barnan ba. To mala'iku kuwa suna saye a ƙofar Juma'a, suna rubutawa waye ya zo na farko, fal'awwal fal'awwal fal'awwal. Suna rubuta wanda ya zo na farko, sai wanda ya zo na biyu, sai wanda ya zo na uku, sai wanda ya zo na huɗu, sai wanda ya zo. A time da ka zo na biyar kuma, su in liman ya shiga masallaci zai fara huɗuba, sai su nannaɗe takardunsu, sai su ma su zo su zazzauna su ji huɗuba da liman yake yi. Yana daga cikin falalar Juma'a na biyar, a ranar Juma'a idan ka taso daga gidarka ka zo a kasa ba tare da ka hau abin hawa ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka lada na sallar dare na shekara ɗaya da kuma azumin shekara ɗaya na nafila. Tafiya idan kai daga gidanka zuwa masallaci, za a baka ajru kiyami sana wa saumi sana, za a baka ladar kiyamun laili na shekara ɗaya da kuma ladar yin azumi na nafila na shekara ɗaya. Jama'a, wace falalar muke so sama da wannan? Mu yawaita zuwa masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu rashin zuwa masallacin Juma'a. Rashin zuwa masallacin Juma'a yana sa Allah Ta'ala ya shafe zuciyar mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, layantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumu'a aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim. Mutane su hannu da barin su fashin zuwa Juma'a, ko kuma kirisiyana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rufe zukatansu. A yi ta wa'azi ba za su ji ba, a yi ta yi musu nasiha ba za su bari ba, a yi ta rokonsu ba za su karɓi rokon ba. Saboda haka mu zo Juma'a, falala ne gare mu, ni'ima ce a gare mu, kuma ɗaukaka ne a gare mu. Ubangiji Ta'ala ya sanya albarka cikin wannan yinin namu. ‘Yan uwana, abin da aka ce in yi magana a kai shine birrul walidain, yi wa iyaye biyayya. Birrul walidain, biyayya ga iyaye. ‘Yan uwa, duk wani ɗan adam da ka sani a duniyar yau da yau yake takama shi shine wani, ka ɗauka daga kan shugabanninmu, Allah ya kara wa rayuwansu albarka, zuwa kan iyayenmu maluma, Allah ka kara musu albarka, zuwa kan shugabanni na wato waɗanda suke da wato daraja na rawani ko daraja na kafaɗu, da saurar Duk wani ɗan adam da zaka ji yana tutiya shine shi a duniyan nan, to yana da uwa kuma yana da uba. Babu wadda aka taɓa haiho shi a duniya wadda bayi da uwa bayi da uba sai mutum ɗaya a duniya, shine Annabi Adam alaihi salam. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Adam da turbaya Allah ya halicce shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Dukkaninmu daga Annabi Adam muke, Annabi Adam kuma an halicce shi ne daga turbaya. La fadla li arabiyyin ala ajami, wala li ajamiyin ala arabi, wala li abyada ala al aswad, wala li aswad ala al abyada illa bi taqwallahi azza wa jal. Babu wanda ya fi wani falala sai dai in ka fi wani tsoron Allah. Mutum na biyu da Allah ya halicce shi yana da uwa bayi da uba shine Annabi Isa alaihi salam. Allah ya halicce shi yana da uwa amma bayi da uba. Allah ya ba mu tarihinsa a cikin sura ta 19 a Kur'ani, Suratu Maryam alaihi salam. Allah ta'ala ya ce wazkur fil kitabi Maryam idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhazat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku bagiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyun wa linaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Saboda haka Annabi Isa alayhi salam Allah ya yi shi ba uwa ba uba. Nana Maryam ta ɗauki cikinsa, fahamalatu fantabazat bihi makanan sharkiyya. Ta ɗauki cikinsa tana ce kaito yau ga budurwa ta yi ciki, kuma mutane ba su san cewa ba da uba ta yi wannan cikin ba. Sai ta ce mittu kabla haza, ina ma in mutu kafin abun kunyan nan ya faru a gidan kaka na Imrana. Wa kuntu nasiyan mansiya, in kasance an manta da ni a tarihi. Sai ta ji fanadaha min tahtiha, sai ga ta kasanta yaro yana kiranta, ya ummahu, ya ke mahaifiyata, ba wannan shine abun damuwa a gare ki ba. Kina bukatar yanzu abin da zaki sha ya saukar da ɗumin jikinki. Jikinki ya yi zafi, kin wahala, kasusuwar jikinki sun buɗu. Saboda haka wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, ko tasaqat alayki rutaban janiya, fakuli washrabi wa karri aina. Ga kututturen dabino ki kama ki jijjiga. Tana kamawa sai kututturen dabino ya tofo, ya haifar da yara, ya yi ɗanye da kuma waɗanda suke nunannu. Ya ce ki ci daga ɗanyen da kuma nunannun, za ki samu lafiya a jikinki. Likitoci har yanzu suna bincike kuma ba su bar samun fa'ida ba akan abun da ya shafi wannan ɗin. Ku duba, idan mace a jininta ya sauka, ta samu low of PCV, PCV ta ya sauka, jininta ya sauka, to a wannan lokaci ɗin za ka samu kallonta yana dishin dishin. Haka ne? Yau in jinin mutum yana sauka, za ka samu kallonsa ma baya kallo mai kyau. To a wannan lokaci ɗin kuma a cikin wannan abunda wannan dabino ɗanye nunanne ya kunsa, akwai abin da ake ce retinol. Retinol ɗin nan yana da vitamin A a ciki. Vitamin A kuma yana taimakawa ƙarfin ido. Idan mutum yana ci to yana shan vitamin A, idonsa zai na yin ƙarfi. Shi yasa ake cewa ka ringa cin karas, karas saboda yana da vitamin A a ciki. Ina fatar mun gane. Idan fatar mutum kuma yana da rauni ko ya ji ciwo, abun da yake kawo saukin fatan ya samu yana healing da sauri shine a samu ascorbic.
A cikin kuma ɗanyen abubuwa kamar dabino, kamar lemu da sauransu, akwai ascorbic acid a ciki. Idan mutum yana sha, inda ya ji ciwo wajen zai warke da wuri. Saboda Allah ya yi wa mutum fata ne guda uku, fata ɗaya yana kan ɗaya yana kan ɗaya. Saboda haka idan mutum ya ji rauni, in mutum yana cin wancan ɗin, sai kaga wannan wajen yana warkewa da wuri. Kur'ani ne ya fara bayarwa, ba wai likitocin yanzu ba ne, ba Turawa ba ne. Su Turawar ma daga Kur'anin mu suka gane, amma rashin karatunmu muna ganin kamar Turawa su suka fara ganewa. Saboda haka Allah ya ce mata wa Annabi Isa ya ce mata ki ɗauki kututturen dabinon nan ki jijjiga. Ta jijjiga, ta ɗauka ta ci. Ya ce ga ruwa, ki wanke fuskar ki, ki sha wannan ruwa ɗin. To a wannan lokacin ta yi, sai ya ce to ki ɗauke ni ki shiga da ni cikin gari, ki koma inda masallaci da kike. Ta ɗauki yaro ta shiga cikin gari. A wannan lokaci sai mutane idan suka haɗu da ita sai su ce, ya ukta Harun, ya ke ‘yar uwar Haruna, ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Babanki ba dottijon banza ba ne, mamarki kuwa ba karuwa ba ce. Ta yaya aka yi ke kika fito kika zama wari shaniyar ware, kika je kika yo ciki a waje, ki zo ma jama'arki da ɗa? Abun kaga abun kunya ne a da, haka ne? Yanzu yaran mu fa, akwai wata yarinya fa da ta ce ina gwajen ta yi magana, ta ce haba, masu yara ma, masu yaran private ma suna ba su kunyan fita da nasu, barento 'yan federal government. Wai ma wannan yare ne na karuwai. Masu ‘ya'ya wanda suke da uba ma ba su ji kunyan fita da nasu ba, barento su karuwai. Tsakani da Allah, yanzu ana jin kunyan yin ciki. Da idan yarinya ta yi ciki, babanta ma sai ya bar gari don kunya. Yarinya idan ta yi ciki ba za a aurar da ita a garin ba. Amma yanzu kuma za ka ga yara har jin daɗi suke yi masu ɗauki cikin. Wai abin da matasa suke ce test before marriage. Allah ya sare mu. Annabi Isa alayhi salam, maman shi da aka zarge ta da cewa ta yi zina, fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni zuwa gare shi, ta ce ku tambayi wannan yaro ɗin. Sai suka ce mata, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ta yaya za mu yi magana da yaro da yake zanin goyo? Annabi Isa sai ya juya sai ya ce, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. I am a servant of God, ni bawan Allah ne. Wannan mu duba a cikin Kur'anin Allah, haka Allah ya ce. Kamar haka ma in ka koma cikin littattafai na 'yan uwanmu Kiristan, za ka samu a cikin John 14:14, za ka samu irin wannan. Kamar haka a cikin Act, Ayyukan Manzanni, za ka samu irin wannan. Ka koma Nehemiah, za ka samu irin waɗannan ɗin. Wannan shine dalili da ya sa mu Musulmi muka ce Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. I am a servant of God. Ni bawan Allah ne, ma'ana ni slave ne, ni bawa ne, bawan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Inni Abdullah. Ka ce kamar Annabi Isa Allah ya sanar da shi cewa in ya zo duniya za a bautata masa. Saboda haka sai mutane sai suka rabu kashi uku a gwajen. Wasu ka ce, kai jama'a, mu gudu mu bar wannan filin, ai Allah da kansa ne ya soko. Wasu ka ce a ɗan Allah ne. Wasu ka ce a Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzonsa, su ne Hawariyuna. Abinda nake so in kai gare mu, dukkaninmu origin namu shine Annabi Adam alaihi salam. Kuma dukkaninmu muna da uwaye da Allah ya halitta muka fito ta wajensu. Ina da uba, ina da uwa. To.
To wannan uban da uwan suna da wani hakkoka a kanmu wadda idan baka soke wannan hakkin ba, duk ibadarka a duniya Allah ba zai ɗaga maka kafa ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce: "Rida rabbi fi ridal walidain wa sakhtihi fi sakhtihima." Annabi ya ce yardan Ubangiji na Allah yana tare da idan iyayenka sun yarda da kai. Fushin Allah yana tabbata akan mutum idan iyayensa suka yi fushi da shi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Allah ya hukunta babu wanda za a bautata masa sai shi kadai. Wabil walidaini ihsana, iyaye kuma mama da baba a kyautata musu. Imma yablughanna indakal kibar, idan girma ya sami ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, mamanka ko babanka, au kilahuma, ko dukkaninsu, fala taqul lahuma uffin. Don sun baka umurni bayan umurni, sun maka abin da ba daɗi, kar ka yadda ka ce ko uf a gare su. Uf a harshen Larabci shine kalma da ya fi kowace kalma kankanta wajen nuna ka rena mutum. Kamar misali yanzu mutum ya yi magana ka yi saki. A al'adar mu saki ba uf ba ne? Uf ne. Yau idan ka yi wa mahaifinka saki, in ka yi wa mahaifiyarka saki, wallahi duk sallarka, duk azuminka, duk zakkanka, duk aikin hajinka Allah ba zai karɓa ba. Sai ka shiga wuta saboda wannan saki ɗin. Sai dai idan ka tuba kafin nar ka bar duniya. Saboda haka ‘yan uwana, mu tuba, mu koma zuwa ga iyayenmu. Su ne ƙofar aljannarmu. In muka kyautata musu, mun samu aljannar Allah. Idan muka saba musu, Allah zai hana mu aljanna, don Allah ya yi alwashin babu wadda zai shiga aljanna sai wadda ya kyautata wa iyayensa. To, ana sanar da ni cewa imam ya taho. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon soke hakkin iyayenmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi albarka cikin rayuwar 'ya'yayenmu. Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda suke da saɓani da rashin fahimtar juna tsakaninsu da iyayensu, Allah ka gafarta musu. Allah ka girmama hakurin iyayensu. Allah, muna roƙonka ka daidaita tsakaninsu. Allah, ka sa su daidaita kafin nan rabuwar iyayensu da duniya. Allah, muna roƙonka waɗanda iyayensu kamar ni da ku, waɗanda iyayensu suka rigaye mu gidan gaskiya, Ubangiji ta'ala ya musu gafara. Allah ya girmama ladarsu. Allah ya ba su aljannatul firdaus. Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a wannan yanki na Mugulbu. Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a wannan yankin namu na Mubi South. Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a Adamawa baki ɗaya. Ka sanya albarka a ƙasar mu Najeriya. Tashin tashina da muke fama da shi, Allah tabaraka wa ta'ala ka ɗauke mana. Allah, muna tawassuli da imanin mu da kai da kuma imani da muka yi da manzonka. Allah, ka haɗa zukatar waɗanda suke ma'aurata ne. Allah, ka yafe wa yaranmu, ka yafe wa iyayenmu, ka yafe wa malumarmu, ka kara wa malumarmu albarka, ka sanya wa shugabanninmu albarka cikin ayyukansu. Allah, muna roƙonka ka sanya albarka cikin dukiyoyinmu, ka sanya albarka cikin ‘ya'yayenmu, ka sanya albarka cikin gidaddajenmu. Allah, ka zaunar da kasanmu lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اجعل يومنا خيرا من أمسنا واجعل غدنا خيرا من يومنا. تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اشف مرضانا ويسر أمورنا. تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب